Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Quick episode na shirinmu mai suna Explained. Kamar da kuke kallo kan screen ku, mutane ne guda biyu, akwai wato Ayatollah Ali Khamenei, akwai kuma wato Masoud Pezeshkian. Mutane guda biyu ne kuma dukansu Iranawa ne. Wasu ba su get positions right. Muna bayani on Cable FM, wasu she su zauna cikin wani lungu daga Ghana, mai shi ya wani magana, a ba haka bane, shugaban ƙasar Iran ba shine Ali Khamenei ba, Cable FM ba shine shugaban ba. Wani kuma ya zauna daga Nigeria yayar wannan magana. To yanzu za mu yi bayani da kyau. Akwai wani danwa ya yi sako, suna da yawa, yana cikin kaman Kano ne, Nigeria. Wai Mr. Fuad, wato ka ce shugaban ƙasar Iran shine Ali Khamenei, wai ba shine shugaban ƙasar Iran ba, ba shi ba ne. Muka ce wane ne? Shi ce wai Masoud Pezeshkian. Shi na ce mishi ta danwa, ka koma karatu, ka koma nazari. In muna magana ka doki takarda da pen ka take note. Abin da mutum ba ka sani ba, ka ce ba ka sani ba, shi ka samu bayanin nan. Wasu sun fahimce wane ne shugaban ƙasar Iran, wasu ba su gane ba. Su manan shugaban, in aka ce, in na ce shugaban ƙasar Iran shine Ali Khamenei, she su ce a'a, shi ba ni shine shugaban ƙasar ba, ma Masud wato Pezeshkian. Shin ce musu no, ba ku gane ba. Abin da ya sa wasu 'yan wamu daga Nigeria da wasu kuma daga Ghana ta wasu bako ina ne da sauransu suka saura baya cikin irin wannan fahimta da ba su gane sistemin ba. In suka ji kaliman shugaban ƙasa, su suna dokan kasan da suke. In Ghana yake, shi ya duba wane ne presidentin shi, shi ce, "Oh, John Mahama." In yana Nigeria kuma ne, shi ce wane ne presidentin nan? A Bola Ahmed Tinubu. To shi ko'ina in zai ce wani shugaban ƙasa ne, shi ya nemo wane ne presidentin nan. Shi yasa irin wannan mentality da mindset shi suka doke shi kaman Iran kuma shugaban kasansu ya kamata ya kasance shine presidentin nan. To nan suke gurgun fahimta, Iran ba system su kenan ba. Shi yasa cikin ƙasar mu United States, Canada da advanced world in duniya, in ana zancen shugaban ƙasar Iran, in ana deal da shi, ana zancen wato wannan dattijo ne wanda ya kan shi Imam Ayatollah Ali Khamenei. Abin da yasa ake bashi wannan position, kafin mu ci gaba, zan kawo mutane back to Libya, kasan Libya. Libya ta zo ta shirya wani system lokacin da Muammar Gaddafi yake kan mulki. Wannan systemin nan, Muammar Gaddafi bai so a ce kamar shi ne ke komi, komi da komi hannun shi yake. Shi yasa shi shirya system ya kawo akwai prime minister. Har kafin ya sauka akwai wani mutum da ake kiran shi wato Baghdadi wato Mahmudi. Shi wannan Baghdadi Mahmudi shine prime minister nawa na ƙasar wato Libya lokacin Gaddafi. To wannan lokacin da yake kan wannan position nan, duk duniya ba kiran shi shugaban ƙasa. Amma Gaddafi ya yi ƙoƙari yana so ya ce kamar shine the leader of the government. Amma duniya ba karɓi wannan ba, kuma ba karɓi ba kuma bisa kan dalilai masu ƙarfi. Wannan dalilan nan guda-guda shi ya sa sistemin Iran kuma ya sha bamban. Shi ne mai in ka ce shugaban ƙasa Ghana, Nigeria, to ana so ya kasance shine da commander na wato armed forces nan. Bi ma'ana shine shugaban sojojin jami'an tsaron kasan, shi ke cewa ku yi su yi, shi ke cewa ba yi ba yi, yana ciki. Bi ma'ana shi ne wanda yake ba wanda zai faɗi gaban shi, in shi ya faɗi shi ne shugaban kasan ya faɗi. Bi ma'ana shi ne in za a yi wani abu, in bai sa hannu kasan shi ba, abin nan bai aiki tsakanin kasan kan nan da nashi. Ire-ire wannan ababen duka in Najeriya ne ana buƙata she Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu. In dai za a yi wani foreign deal ne tsakanin Najeriya wani, she shi ya ce ba yi, to kenan ba yi kenan, shine shugaban kasan nan.
Shi dai ka zo ka bi wani Congress, ko mu ce Nigeria ka bi Senate, ka zo da shi, ko House, ya zo kuma ya ce zai veto those lines. Amma in ana neman shugaban kasa, a ce wani shugaban kasa daga Africa, presidentin nan yana tafiya da wato executive powers nan. Shi yasa ne Africa in ka ce presidentin Ghana shine shugaban kasan Ghana, hankali na doka, domin yana da wannan wato powers nan duka hannun shi. Shi zai ce ma sojoji a je yaki, shi zai ce kada je. Haka kuma Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu shi zai deploy sojojin Nigeria su shiga wani kasa Africa su yi kaza, shi kuma zai ce ba su zuwa, kuma ba su zuwa. Ba wani cikin Nigeria gaba dai da zai fita da sojojin Nigeria su kai ma wani kasa hari ko su je su wani operation kasan waje, shi commander in chief ya yarda. Nan kun gan shugabancin nan da ake nufi kenan. Presidentin nan yana tafiya mai da kuma wato executive authority, ƙarfi na executive. To ƙasar Iran, in muna so mu gane wane ne shugaban kasan, kamar da na yi misali nan, to Iran ka zo ka tambaya Iran, shin wanda ake kiran shi Masoud Pezeshkian nan, shin yana da wannan ƙarfi da su wato Bola Ahmed Tinubu da su John Mahama suke da shi, shugabannin Africa nan? La, bai da wannan. Kagan kamar da na yi misali farko, daga can Ghana da Nigeria, shugabannin kasan nan su ne commander in chief na sojoji Nigeria, commander in chief na armed forces nan duka su ne. To daga Iran wane ne? Shine wannan dattijon da ga wannan shine farkon executive power na shugaban kasa wanda yake shi wato Masoud Pezeshkian na bai da shi, wanda shi Iran shine commander in chief na sojojinsu, military su kuma da polisai da security forces su duka daga Iran, shine wannan dattijon da ake shi wato Ayatollah Ali Khamenei. Regular military Iran shine commander in chief su. Wannan Revolutionary Guard nan shine shugabansu, shine commander in chief su. Polisai da agencies tsaro duka shine commander in chief su. Cikin Iran kuma duka shi kadai ne zai declare yaki kan wani kasa, shi kuma zai ce ba yin yaki na kuma ba yi. To wanda kuka ce shine shugaban kasa, kuka ce mu ta cewa shine shugaban kasan nan, irin fahimtar da kuke yi ma kaliman president nan, bai da wannan executive power. In ana batun shanin siyasa game da Iran, America, Iran da sauransu, duk lokacin da aka ce shugaban kasa, ana nufi wanda ke da wannan executive powers. Kamar misali cikin ƙasar mu America, wake da wannan powers nan? Shi ne Donald Trump. Kenan shi Donald Trump bai ya je wani yarjejeniya da Masoud Pezeshkian, bai yi wannan. Shi da Ayatollah Khamenei za su agree. Shi yasa duk wannan tattaunawan da ake yi, in kuka lura, foreign minister na Iran Abbas Araghchi, in ya kai kawowa, in ya kare, in ya zo Iran, maganan duka yana zo ya faɗa gaban wa? Yana zuwa gaban shi wannan dattijo nan Ali Khamenei. In bai yarda ba, ba deal. Kun ga nan, shi yasa in kuka duba sojoji, Khamenei ne wato commander in chief su. Revolutionary Guard nan kuma shi ne. To sojojin suna da guda biyu: suna da ordinary sojojinsu, sannan suna da kuma wato wannan Revolutionary Guard su, sannan polisai da sauran jami'an tsaro dukkansu suna ƙarƙashin shi wato Khamenei, shi ne commander in chief su. Ba wani ƙasa duniya da in baka da wannan powers na za a ce maka kai ne shugaban kasanka. Ba yin haka nan. Shi yasa da Gaddafi ya zo na to dabara, shi ba shugaban ƙasa ba ne, shi da nan gefe ne, aka ce a'a, ana duban wannan powers na da executive powers na hannun wa yake? Yana hannun Muammar Gaddafi. Haka kuma daga nan yana hannun Ali Khamenei. In muka zo kuma kasa kasa, shi wannan shugaban ƙasar Iran yana da dama ma wani lokaci ya kore shugaban kasan da kuke so ku ce shine shugaban kasan nan. Shi Ayatollah Ali Khamenei yana da powers wani lokaci ya kore presidentin nan, ya sallame shi. Shi kuma Supreme wato system na wurin dokokinsu, a wurin shanin judiciary, laws, dokoki da sauransu. Shugaban nan kuma shi Ayatollah Khamenei shi ke zaba. Kuma wanda zai jagorancin military, sojojin Iran, shi Ayatollah Ali Khamenei shi ke zaba. Wanda zai jagorancin media na Iran duka, state media nan, Ayatollah Khamenei shi ke zaba. To in ka ce wanga powers ga duka yana hannun shi, she ana gaya muku duniya kamar shi ne shugaban ƙasar Iran. Wasu ku kuna zaune cikin Ghana da Nigeria, kuna makanku jakulkuli, kuna dokan misalin shugaban kasa wanda aka Bola Tinubu yake yi da John Mahama yake yi daga Ghana, kuna dokan kuna kwatantawa da system Iran, alhali ba the same system ba ne, ba the same system ba ne. Shi yasa duk lokacin da kuka gan ana ba da wato labari, ana magana America ne, Canada ne, Europe ne, shi ku gana ce the leader, Iranian leader, Iranian leader. Kun gani, shugaban ƙasar Iran na shi ne shugaban, shi ke da wannan power. Da wani lokacin ma shi wato presidentin nan shi ka manta ma kamar yana wurin nan, shi Masoud Pezeshkian nan. Shi matsayin shi Masoud Pezeshkian cikin system Iran yana nan ne kaman ni na komi na shirya, in ce, "He, zauna kan kujeran ga ka tabbatar ko wani bin tsari da dokokin nan, ni za ni huta kaɗan." Kun gane yin systemin nan. Shi Ali Khamenei shi ne wanda yake shi ka control komi da komai, amma shi President Masoud Pezeshkian yana nan ne da za a ce, "Zauna kai ka make sure kaman an kowane aiki da abin yadda ya kamata." Shi yasa day to day affairs kenan, shi aikin shi kenan, amma executive authority da power bai da shi. Shi ne system wanda Iran take aiki da shi. Shi yasa kaka doki kaliman shugaban kasa kana gan kamar aka ce shugaban kasa, yanda Tinubu yake Nigeria hakanan system yake koyi na. A'a, Nigeria executive powers na wato commander in chief shine Bola Ahmed Tinubu. Daga can Iran ba shine Masoud Pezeshkian ba, wane ne? Shine wato Ayatollah Ali Khamenei. Listin nan yana da tsawo, na yin da ku on and on and on and on. Sannan kuma ya zo wurin shanin wato addini, shi kuma ne shugaba, shi ne shugaba. Shi yasa inda summarize muku wanga maganan ga duka, ya kamata mutum ka gane in ana wannan abin da ake ciki na ana nemo wani yarjejeniya tsakanin Iran da America, ana batun shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce kaza, shi shugaban ƙasar Iran shi kuma yana kaza. Kaka zata wannan shugaban ƙasar Iran da ake faɗan nan ana batun Masoud Pezeshkian ne. A ba shi bane, shi yana nan gefe. Yanzu nan abin da shi Ali Khamenei zai faɗa, zai ce a yi, shi za yi. Wannan system kenan. In baka sani ba, ka sani. Nan Cable FM ne, muna fafasa abin na yadda ya kamata. Za mu kawo muku presentation mai faɗi, mai tsawo ba da jimawa ba. Yanzu nan mun dawo. Until then, ina hope dukan kuka have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.